أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa waɗanda suke saurare na da kuma kallona a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka sani, ba mu cika yin shuru ba. Kusan kowace irin matsala idan ta taso, mukan yi magana gwargwadon abin da yake faruwa, don wannan ita ce amanar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗorawa ɗaliban karatu da kuma malamai ƙarƙashin faɗin Allah Ta'ala: wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba. Ku tuna lokacin da Allah ya ɗauki alƙawari da wanda ya ba su ilimin littafi cewa la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu, za ku wa mutane bayani, ba za ku ɓoye musu ba. Idan masu saurare suka kalla, za su ga saƙon da nasa yana da taken wannan nasiha ce zuwa ga waɗanda suke ƙona kuɗi da kuma yaga kuɗaɗen. Lokacin da muka yi waccan nasihar a baya cewa saƙo ga duk wanda ya ɗauki waƙa a matsayin sana'a da kuma abin yi, to sai kuma ga wani abu ya fito wanda muke so mu sake haɗawa guda biyun kuma mai magana a kansa. Kamar yadda na faɗa a baya, na ce mu haƙƙinmu ne mu faɗa, amma ba dole ba ne sai ka yadda. Wani malami yana faɗa yana cewa: ana a'lamu ilmal yaqini, ina sani sani na tabbas, annahu ma min kalimatin, yadda al'amarin yake, babu wata kalma, aquluha ana, wadda ni zan faɗe ta, aw yaquluha ayyu insanin ala wajhil ardil an, ko wani mutum ya faɗe ta yanzu a doron ƙasa, ko wane ne shi, illa wa sayan qasimun nasu alaiha fariqain, face da sannan sai mutane sun kasu gida biyu akan wannan kalmar da ya faɗa. Duk maganar da za ka faɗa, ko me za ka faɗa, to in ba sa'a ba, dole sai ka samu mutane sun kasu gida biyu akan abin da za ka faɗa. Yanzu shaiɗan da Allah ya nuna shi a Ƙur'ani, mun san abin da ya yi da fito da babanmu Annabi Adamu daga aljanna. Ƙarshen magana, Allah ya nuna wani ya ce wannan maƙiyinku ne, ku riƙe shi maƙi. Amma ina rantsi muku da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiƙi, da shaiɗan zai bayyana yanzu ya ce ni ne wanda Allah ya la'ance ni ya fitar da ni daga aljanna, kuma ni ne wanda ne alƙawarin sai na hallaka ku, wallahi sai an samu kuma inda za su yi a haka sai sun bi shi. Da haka sai an samu fariƙun yu'ayyid, wani ɓangaren za su ƙarfafi maganarka, wa fariƙun yu'arid, wani ɓangaren sai sun yi fito na fito da maganarka, wa fariƙun yamda, za a sa akan abin da kake faɗa, wa fariƙun yaqda, wasu dole sai sun yi suka, wa fariƙun yad'u, sai ka samu jama'ar da za su yi kira zuwa ga abin da kake kira, in na sharri ne, in ma na alheri ne, wa fariƙun yushakki wa yattahimu, sai ka samu waɗanda duk abin da ka zo da shi sai ka samu waɗanda za su zo suna tuhumarka, sannan suna ƙoƙarin sai san sa wa mutane shakka akan wannan. Wato wa fariqun wa yattahimu bi bihi. Da aka ya ce wa ana mutasaddiqun bi irdi li kulli man yakhudu fihi, ni ina sadaka da mutunci na ga duk mutumin da zai kutsa a cikinsa. Ya ce wallah wa as'alullah an ya ajurani ala zalika, ina roƙon Allah ya bani lada akan wannan. Da haka akan wannan duk maganar da zaka faɗa, wallahi sai kaga mutane gida biyu za su kasu a kanta. Sai ka samu wasu su karfafe ka, wasu su yi fito na fito da ita, wasu su yi ba, wasu yi suka, wasu su kira zuwa ga abin da kai kira zuwa gare shi, wasu su sha shakka kuma su tuhumce ka. Ku duba ku gani, a muna da tsari na duk wata mutane su ba da ₦1,000 don gudunmawa ga addini. Muna ganin saƙon wasu zagin mu suke yi, suna kallon cewa muna ci da addini. Kakka damu da wannan, kai ƙoƙari aikin da duk za ka gamsar da Allah, Allah ya gamsu cewa wannan aikin da kake yi nashi ne. In Allah ya riga ya gamsu, kakkace sai ka gamsar da mutane, kamar yadda al'allamatul Albani ya faɗa cewa inna irda'an nasi, ƙoƙarin cewa sai ka gamsar da mutane, gayatul la tudraku, fage ne wanda ba za ka riske shi ba, ba za ka iya kaiwa ƙarshen shi ba. Wannan shine a cikin abin da na yi magana a kwanan nan.
Kamar yadda bayanai suke zuwa, na ce abin ban mamaki, muna da organization kusan shekara 2, wani wanda ya ce zai ma wani waƙa, da aka bincika sai aka samu kuɗin da ya tara a wannan kwana 2 ya fi kuɗin da muka tara gabaki ɗaya kaf a shekara 2. To wai shine sai wani yake cewa wai ai ana hassada ne. Sai na ce Allahu akbar. Na ce ina ganin da ka san abin da kake yi, kuka ya kamata kai ka zubar da hawaye. Al'ummar da aka wayi gari mawaƙanta sun fi malamanta daraja, ai kai kaga sai yadda hali. Al'ummar da aka waye gari ba ta iya ɗaukar kuɗinta ta bayar don ta gina addininta, amma tana iya ɗaukar kuɗi ta bayar, al'umma ce da ya kamata ka tausaya mata. Hakanan wani ya turo saƙo jiya, mun yi maganan a karatu, an ce akwai wani mawaƙi da aka ɗauki mota ta miliyan 100 da wajen 40 aka bashi. Shi ma haka yi magana. Na ce inda ka san abin da kake, wanda ya ɗauki a daidai lokacin da al'umma ba ka ɗauki mota ka ba mawaƙi ba da ta kai miliyan 140. Idan ka taɓa zuwa aikin hajji da yake ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar, a halin da al'ummar musulmi take ciki a ƙasar nan, ka sake ɗaukar naira miliyan 140 ka tafi aikin hajji ka je ka kaso ta, na rantse da Allah ka yi almubazzaranci, kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tambaye ka. Wannan fa da ittifaƙin malaman duniya aikin ibada ne. Sannan a yanayin da ake ciki, wanda ya ɗauki wannan kuɗin ya bayar wajen taimakon mutane, wallahi matsayinsa a wajen Allah ya fi wanda ya tafi aikin hajji ya kaso su. Za mu ga yana cikin manya-manyan abubuwa da Allah ya fara faɗa a Suratul Isra'i. Yana daga ciki Allah sai ya ce wa ati zal qurba haqqahu, ku ba ɗan uwa na kusa haƙƙinsa. Sai ya ce wal miskin, da miskini, wabn sabil, da ɗan uwa na tafarki, wala tubaddir tabazira. Na tabbatar wanda ya ɗauki motar iba mawaƙi ba zai yiwu ba a ce ba shi da ‘yan uwa ta ɓangaren mamashi, ba shi da ‘yan uwa ta ɓangaren baban shi, waɗanda suke talakawa ne suna buƙatar taimako. Wannan kuɗin da zai ɗauka ya taimaka ma dangin mamashi da dangin baban shi, dan girman Allah mutum nawa ne suke cikin talauci zai cire su daga masifar da suke ciki? Sannan Allah ya ce mana innal mubaddirina, lallai masu yin almubazzaranci, kanu ikhwana shayatin, yan uwan shaitan ne. Wa kana shaytanu li rabbih kafura, shi kuma shaitan yana da yawan kafirci ga Allah subhanahu wata'ala. Don haka musiba biyu muke fama da ita. A daidai lokacin da wasu ke ɗaukar kuɗinsu su bayar a inda bai dace ba, a daidai lokacin kuma wasu suke zuwa, mutum ya ɗauko kuɗi ana kallon shi ya yayyaga kuɗin ko kuma ya cinna wa kuɗin wuta a halin da wannan al'umma take ciki. Ai alal aƙalla ka iya cewa da in ba wa na kuɗin nan gara in je in taimaka wani ko in bayar a guri kaza ko in bayar kaza a gurin aikin alheri. Kuma in baka bashi ba ka je ka ba wani ɗin ko ka saka a guri ko a gurin Allah ɗin, gara haka. Da haka za mu ga a Suratul Furqan Allah subhanahu wa ta'ala da ya zo siffanta bayan Allah masu rahama, abin da ya fara da shi wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Malamai suka ce dalilin da yasa Allah ya fara da bayan Allah masu rahama dan ya nuna maka cewa dukkan wanda ya siffantu da wannan sifar da Allah ya faɗa, to kana cikin wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai masa rahama. Daga cikin abin da Allah ya faɗa sai ce wallazina idza anfaqu, su ne waɗanda idan za su ciyar, lam yusrifu wa lam yaqturu, ba sa yin israfi su wuce gona da iri, sannan ba sa yin ƙoro. Jama'a, wannan fa wajen ka ciyar da iyalanka ko wani wanda Allah ya ɗora maka nauyinsa, Allah ya ce kada ka yi israfi ka wuce gona da iri, kada ka yi ƙoro. Dan Allah, ina kuma ga halin da ake ciki, wasu su fito ana kallon su su cinna ma kuɗi wuta ko su ɗauki kuɗin su yayyaga don su fusatar da wani. Da haka wanda suka ɗauki kuɗin su suka bayar a can sun yi ɓanna, sannan wanda suka fito suka yaga kuɗi jama'a na kallon su a halin da ake ciki, da kuma wanda suka ƙona kuɗi, wallahi sun yi ɓanna, dukkansu suna buƙatar sai sun tuba sun koma zuwa ga Allah. Magana ta ƙarshe, bana su wannan bidiyon yayi tsawo, shine abu guda huɗu Zuwa biyar idan Allah ya jarrabe mu da su, wallahi ba uku ba, mun shiga iya ƙirga ne. Na farko, duk lokacin da Allah ya jarrabe mu da shugabanni jahilai wanda ba su san Allah da addinin Allah ba, ba su san ina muka fito ba, ina muke, ina muke don fara, mun samu matsala. Na biyu, duk lokacin da Allah ya jarrabe al'umma da malamai makwaɗaita wanda suka kasa yin ƙana'a sai haƙura da matsayin da Allah ya ajiye su, abin da ya ɗora musu na karantar da addini su ɗauke shi su yi lailan wani haran, matsala. Na uku, duk lokacin da Allah ya jarrabe mu da wato masu kuɗi mauruwata, suna iya kashe kuɗinsu a hanyar banza amma ba sa iya kashe kuɗinsu a hanyar addini. Na huɗu, sanda Allah zai jarrabe mu da mabiya wawaye irin waɗannan wanda suke ɗauko kuɗi kowa na kallon su, su yaga su keta a daidai lokacin da irin wannan Allah ya hana. Na biyar, duk lokacin da aka wayi gari kowa zaka ji yana cewa wato malamai iyaye ne su na al'umma, zaka ji kowa da shugabanni da kowa yana haka. To shin in ka yadda cewa babanka da ya haife ka akwai haihuwa ta abin nan, sannan akwai haihuwa ta addini. Babanka da ya haife ka, ai ka san yana faɗa maka magana ya ce maka kai kaza, kai kai kaza, ba ka ɗauka, ka san ba za ka gama da duniya lafiya ba ko? To haka sai ya zo a ce malamai iyayen al'umma ne, amma an waye gari yau lisanul hal ɗinmu, malamanmu, mawaƙan da ke cikinmu sun fi malaman al'umman nan daraja. Shi yasa kana iya gani ana iya ma mawaƙi alfarma kaza, ana iya masa kaza, yana iya yin kaza, amma wannan abin sai ka ga malami addini abin ya fi ƙarfinsa. Da haka ina kira ga duk wanda ya san ya ɗauki kuɗi ya yaga, ko ya ɗauki kuɗi ya ƙona, ko wanda suke ɗaukar kuɗinsu su bayar ta hanyar da bai dace ba, su tuba. Wannan suka ɗauki kuɗinsu suka yayyaga ta irin wannan hanyar don su fitatar da wasu, wallahi in ba su tuba ba, sun ji tsoron Allah. Ku je ku rubuta, yau da nake magana, yau kwanan wata nawa? Yau 27 ga watan Almuharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 16 ga watan tara shekara 2020. Na rantse da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki, duk wanda ya yi ma kuɗi haka, idan bai koma ya tuba ya gyara alaƙarsa da Allah ba akan cewa wannan abin da ya ɓanna ne, ni kuma ku je ku rubuta ku ajiye, billahi allazi la ilaha illa huwa, kafin ya bar duniya sai Allah ya ajiye darasi a kansa. Abin da yake gani ya fi ƙarfinsa, wallahi sai abin ya dawo ya fi ƙarfinsa. Saboda haka mutane, mu kiyaye Allah, mu ji tsoron Allah. Ko da wani ya yi abin da ba daidai ba, mu kada mu zo mu ƙetare dokar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana. Mu duba mu gani fa, an haifi annabi a garin Makka, a nan ya taso, a nan ya girma. Lokacin da Ƙuraishawa suka kore shi daga garin, ya dawo zai shiga kuma suka hana shi shiga. Amma tare da haka Allah yana cewa annabi: "Wala yajrimannakum shan'anu qaumin", kada kin wasu mutane ya sa, "an saddukum anil masjidil harami", wanda suka kange ku suka hana ku shiga masallaci mai alfarma, "an ta'atadu", kada ya sa ku ku wuce gona da iri dokar da Allah ya sa muku ku kibi, kada ku yi haka. Allah sai ya ce: "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa", ku taimaka wa junanku akan da'a ga Allah da kuma taqwa. "Wala ta'awanu alal ismi wal udwan", kada ku taimaka wa junanku akan zunubi da saban Allah. Yace: "Wattaqullaha", ku ji tsoron Allah. Sai kawo jumla ta aliliya cewa "inna Allaha shadidul iqabi", saboda Allah yana da tsananin uquba. Dan haka ina kira da magana ta ta ƙarshe, yan uwa, bana so wannan bidiyo ya yi tsawo ko wannan saƙo shine, kun ga irin waɗannan abubuwan da muke yi kullum, muna kuka muna cewa a arewa mu musulmi an mana kaza, an mana kaza, an mana kaza. Wala waɗannan musibin ta irin waɗannan hanyoyin mu muke jawa kansu. Don haka ina kira zuwa ga mu farga, ba wata hanya da za mu iya samun mafita daga halin da muke ciki, wallahi dole sai mun dawo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wanda suke kashe kuɗinsu inda bai dace ba, muna musu addu'a da nasiha, Allah ya shirye su, Allah ya buɗe zuciyarsu. Kamar yadda na faɗa na ce wancan yayi magana yana cewa wai Ai hassada ne. Na ce wala ba hassada ba ne, tausayi nake ji. Yanzu wanda ya ɗauki motan miliyan 140 ya ba mawaƙi, kai ka san cewa akwai ran da dole sai ya zo gaban Allah ya tsaya. Tambaya guda biyu za a tambaye shi: ina ya samu kuɗin? Sai ya gama, sannan a ce masa a ina ya kashe kuɗin. Kai ba za ka ji kunyar Allah ba ka tsaya gaban Allah ya ɗauki dukiya irin wannan ya baka? Ran da za ka tsaya gaban ka ya ce gaban shi ya ce mai kai da ita, ka ce mawaƙa ka ɗauka ka ba? Ba za ka ji kunyar Allah ba? Kai ba za ka ji kunyar Allah ba? Idan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar za su fito suna jin yunwa da daddare, a samu abinci su ci, Annabi ya ce kun fito daga gida kuna jin yunwa, za su ku koma gida a ƙoshi, kuna ganin wannan ni'ima ne? Suka ce eh. Sai manzon Allah ya karanta musu summa latus'alunna yawma idin anin na'im, sannan Allah sai ya tambaye ku akan wannan ni'imar gobe alkiyama. Idan ni'imar cin abinci ka ƙoshi kaɗai Allah zai maka tambaya akan ta, ya kake tsammanin ni'iman ya ɗauki dukiya ya baka ka kashe ta inda bai dace ba, ko ka yayyaga kuɗin inda bai dace ba, sannan ka ce Allah ba zai tambaye ka ba? Da haka da masu ba da kuɗin su inda bai dace ba, da wanda suke ɗaukar kuɗi irin wannan hanyar su yayyaga ko su kekketa ko su ƙona, muna addu'a Allah ka shiryar da su, Allah ka buɗe zuciyarsu wajen abin da suka yi su gane ba daidai ba ne, su tuba su biyo da aiki mai kyau. Wannan shine takaitaccen saƙon da zan faɗa. Ina roƙon Allah ka shiryar da mu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.